1979 ita ce shekarar da soji suka miƙa mulki ga farar hula a Najeriya. A shekarar ne kuma gwamnonin jam'iyyar PRP suka soke jangali da haraji. Haka kuma a shekarar ne aka raɗa sabon birnin tarayya sunan Abuja. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe. Sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku danna musu share. Domin samun bayanan littattafai da rahotanni da maƙalu da muka nazarta wurin haɗa muku shirin, ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube. Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa shekara 1979. A ranar 28 ga Janairu 1979, haɗakar ƙungiyoyin aikin jarida na ƙasa suka ƙaddamar da kundin ƙa'idojin aikin. Ƙungiyoyin sun haɗa da NUJ ta 'yan jarida, NGE da editoci, da NPAN ta mamallakan kamfanin jaridu. Shugabannin ƙungiyoyin da suka haɗa da Chief Michael Asaju na NUJ da Chief Chris Okoli na NGE da Alhaji Lateef Kayode Jakande na NPAN su ne suka jagoranci ƙaddamar da kundin a cibiyar horar da 'yan jarida da ke Legas. Ƙungiyoyin sun ce sun tanadi kundin ne domin tunatar da 'yan jarida cewa fakewa da sunan aiki su keta alfarman mutane ya saɓa doka. Kundin dai ya ƙunshi sassa guda takwas da suka nemi 'yan jarida su tsare gaskiya, su kauce wa danne labari ko yi masa kwaskwarima saboda ya dace da ra'ayinsu ko wani da suke son burgewa. Sannan kuma kada 'yan jarida su karɓi kuɗi domin buga wani labari in banda albashi da alawus ɗin da kamfanin da suke wa aiki ke biyan su. Sauran tanade-tanaden kundin sun haɗa da neman labari ba tare da keta haƙƙin sirrin ɗan adam ba da kuma riƙe amanar waɗanda suka ba su bayani. Haka kuma kundin ya ce ɗaukar aikin wani ka gabatar da shi a matsayin naka ya saɓa doka, kuma wajibi ne 'yan jarida su wallafa gyara idan ta bayyana cewa akwai kuskure cikin abin da suka wallafa a baya. Idan kuna tare da mu a cikin shirinmu na 1992, za ku ji yadda waɗannan ƙungiyoyi suka sabunta kundin. Daga batun aikin jarida sai kuma na sabon birnin tarayya. A ranar 31 ga Janairun 1979, shugaban mulkin soji Janar Olusegun Obasanjo ya sanar da raɗawa sabon babban birnin tarayya sunan Abuja. Janar Obasanjo ya sanar da sabon sunan ne lokacin da yake ban kwana da ministan ayyuka na musamman kuma shugaban hukumar birnin tarayya Mr. Ajose Adeogun, wanda zai tare a Abuja. Obasanjo ya kuma sanar da cewa garin da a da aka sani da sunan Abuja ya sauya suna zuwa Suleja. Haka kuma sarkin Abuja ya koma sarkin Suleja. A cewarsa, sarkin ne da majalisarsa suka zaɓi wannan sunan bayan da aka karɓe sunan masarautarsu aka raɗa wa sabon birnin tarayyar. Shugaban ƙasar ya ba Mr. Ajose Adeogun bisa nasarar da ya samu ta gina gidaje 32 a sabon birnin, sannan ya bayyana fatan zai sake zage dantse kasancewar zai tare a can ɗungurungun. A nasa jawabin, Mr. Ajose Adeogun ya ba da tabbacin cewa za a iya tarewa a sabon birnin Abuja a shekarar 1986. Idan kuna tare da mu cikin shirinmu na 1991, za ku ji da shugaban mulkin soji Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya zama shugaban ƙasa na farko da ya tare a birnin. Daga batun birnin tarayya Abuja sai kuma na tantance 'yan takarar shugaban ƙasa. A ranar 20 ga Afrilu 1979, shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa FEDECO, Chief Michael Ani, ya sanar da cewa 'yan takarar shugaban ƙasa guda biyu, Dr. Nnamdi Azikiwe na NPP da Alhaji Aminu Kano na PRP, ba su cika ƙa'idar shiga takara ba saboda ba su biya harajinsu na shekara 3 ba. Chief Ani ya sanar da manema labarai a Lagos cewa harajin da Aminu Kano ya biya irin wanda ake ɗora a kowane magidanci ne ba tare da la'akari da samunsa ba, Amma harajin da hukumar zaɓe take nema shine na kuɗin shiga, wato dai wanda mutum yake biya daidai da samunsa. Shi kuma Nnamdi Azikiwe ya biya harajin da ya kamata, amma fa sai bayan da hukumar FEDECO ta tura wa jam'iyyu takarda a ranar 6 ga Fabrairun 1979, inda ta buƙaci 'yan takararsu su nuna shaidar su ta biyan haraji. Wannan mataki na FEDECO ya fusata jam'iyyun biyu, inda suka fara zargin wani shiri ne na kawar da 'yan takararsu domin share wa NPN da UPN hanyar samun nasara. Jam'iyyar NPP ita ce ta fara mayar da martani, inda sakatarenta Mr. Paul Unongo ya musanta sanarwar ta shugaban FEDECO. Ya ce abin da Azikiwe ya yi bai saba doka ba, kuma bayanin Chief Ani cin mutunci ne da keta haddi ga Azikiwe. Sannan, tunda doka ta ce ba za a iya kai ƙarar FEDECO ko shugabanta ba, jam'iyyar NPP za ta kai ƙarar duk gidan jaridar da ya wallafa wannan batu ba tare da jin matsayinta ba. A nata ɓangaren, jam'iyyar PRP ta bakin kakakinta Mr. Uche Chukwumerije ta ce ɗan takararta Alhaji Aminu Kano ba shi da aikin yi, don haka biyan harajin kuɗin shiga bai hau kan shi ba a tsawon shekaru 3 da suka gabata. Mr. Chukwumerije ya ce shegantaka ce ta sa FEDECO ta yi gaban kanta ba tare da tambayar PRP me yasa Aminu Kano bai biya harajin kuɗin shigar ba. Ya kuma ce hakan ya tabbatar da zargin da suke yi cewa FEDECO ta dage sai dai NPN ko UPN ne kawai za su iya cin zaɓe a Najeriya. Bayan nan ne Alhaji Aminu Kano ya garzaya babbar kotun jihar Kano, inda ya rantsuwa ta shari'a game da cewa bai samu wasu kuɗin shiga da suka isa a biya musu haraji ba a tsawon shekaru 3 da suka gabata. Shi kuma Dr. Azikiwe sai ya shigar da ƙara a babbar kotun da ke Enugu, inda ya buƙaci ta ba da umarni ga FEDECO cewa ya biya cikakken harajin da yake kansa a lokacin da ya dace bisa tanadin doka. Haka aka shiga saɓatta juyatta tsakanin waɗannan 'yan takara da hukumar FEDECO ba a warware ba sai ranar 31 ga Yulin 1979, wato kwana guda kafin a rufe ƙofar karɓar takardun shiga takara. Ko ba a faɗi ba, wannan lamari ya ɗumama yanayin siyasa, musamman ma a jihar Kano, inda jagororin jam'iyyar PRP suka shiga kartar ƙasa da harba makamai irin na siyasa. Hakan ya sa 'yan sanda suka gurfanar da jigajigan PRP guda shida a kotun babban majistare. Mutanen sun haɗa da Alhaji Muhammadu Ɗanjani da Alhaji Ammani Inuwa da Alhaji Sabo Bakin Zuwo da Dr. Junaidu Muhammad da Alhaji AB Suleiman da Alhaji Sani Gule. Ɗan sanda mai shigar da ƙara ya ce shi kansa Aminu Kano yana cikin waɗanda suke tuhuma, amma bai samu zuwa kotu ba saboda ya yi iƙirarin cewa ba shi da lafiya. Mai ƙarar ya yi zargin cewa Alhaji Muhammadu Ɗanjani ya shiga wani shirin gidan rediyo tarayya Kaduna mai suna Dandalin Siyasa, inda a ciki ya ce in aka hana Aminu takara ba za mu bari a yi zaɓe a Najeriya ba. Sannan ya tuhumi Alhaji Sabo Bakin Zuwo da yin jawabi a wani gangamin siyasa da aka gudanar a filin Shahuci da ke birnin Kano, inda ya ce ma'aunin yanayin magoya bayan PRP ya kai digiri 107, don haka a san na yi. Ɗan sandan ya ce har gugar zana Sabo Bakin Zuwo ya yi wa wani sojan da ya gani yana sauraron jawabinsa, inda ya ce mutum dan ubansa in soja ne ya ɗauko bindigarsa ya harbe mu. A cewar mai shigar da ƙarar, sojan ma ba na Najeriya ba ne, ɗan Chadi ne da ya zo halartar taron sulhun rikicin ƙasar da ake gudanarwa a otal ɗin Bagauda, ya ga ana taro ya tsaya kashe kwarkwatan idonsa. Shi kuwa Dr. Junaidu Muhammadu an zarge shi ne da aikewa da wasiƙa zuwa ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, inda ya ja kunnensa game da abin da ya kira lalacewar dangantaka tsakanin 'yan sanda da NPRP. A cikin wasiƙar ya ce duk mummunan lamarin da ya biyo baya, 'yan sanda su kuka da kansu. Alhaji MB Suleiman kuwa ana tuhumarsa ne da laifin rubuta FEDECO wasiƙa yana gargaɗinta game da 'yan sandan da za ta yi aiki da su a Kano, inda ya ce sun riga sun haɗa baki da jam'iyyar NPN. Alhaji Sani Gule shi kuma an tuhume shi ne da laifin tunzura jama'a a taron siyasa da aka gudanar a filin Shahuci da ke birnin Kano, inda ya ce Allah kawo rigima, kayan kowa ya ɓata, ba ni da komai a gida.
Sai dai kowannensu ya musanta waɗannan zarge-zargen. Duk da haka, babban majistare J.O.J. Jobome ya umarce su su rattaba hannu kan takardar alƙawalin tabbatar da zaman lafiya a tsawon watanni 3 masu zuwa, wato lokacin da za a gudanar da zaɓuɓɓuka, da sharaɗin duk wanda ya karya alƙawarin zai biya ₦5,000. Daga batun rikicin PRP sai kuma na GNPP. A ranar 1 ga watan Mayu 1979 aka gurfanar da shahararren mawaƙin Hausa kuma shugaban jam'iyyar GNPP na ƙaramar hukumar Kankiya, Alhaji Mamman Shata, gaban kotu bisa tuhumar tada hargitsin siyasa. An shigar da ƙarar ne a babbar kotun lardi da ke Huntuwa ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Lawal Jibril. Mai shigar da ƙara, Sifetan 'yan sanda Sha'ibu Alasan, ya ce Mamman Shata da magoya bayansa 'yan jam'iyyar GNPP sun tada hargitsin ne a garin Musawa ranar 4 ga watan Afrilu, lokacin da magoya bayan NPN suke gangamin yaƙin neman zaɓe. Ɗaya daga cikin shaidun, sakataren NPN na ƙaramar hukumar Kankiya, Alhaji Usman Abdullahi, ya ce lamarin ya faru ne bayan sun bar marabar Musawa zuwa Mazoji. A garin Mazoji sun fara lacca, sai wani ɗan GNPP mai suna Ya'u ya kunna waƙar da Shata ya yi ta sukan jam'iyyar NPN mai taken "NPN dandalin cuta", kuma ya ƙure murya ta yadda ba a iya sauraron jawabansu. Sakataren na NPN, Alhaji Usman Abdullahi Kankiya, ya ce sun nemi Ya'u ya kashe waƙar ko ya bar wurin, amma ya ƙi. Da haka suka sa yaransu su kashe rikodar, su cire kaset ɗin da ƙarfin tsiya. A kici-kicin da aka yi nema har suka fasa masa rikoda. Shi wannan mutum mai rikoda sai ya garzaya gida, ya fito da makami yana musu barazana, amma da yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, suka yi nasarar ƙwacewa. Bayan sun ƙwace makamin, sai ya garzaya inda suka ajiye motocinsu, ya farfasa musu gilasan gaba. Lokacin da direban ɗaya daga cikin motocin ya nemi ya hana shi, sai ya zaro wuƙa ya yanke shi a hannu da ƙirji, sannan ya tsere ya faɗa cikin wani gida. Jami'in ɗan sandan da suke tare da shi ya yi ƙoƙarin kamo shi, amma abin ya ci tura. Ko da suka koma Musawa, sai jama'ar da ke taruwa a ƙofar gidan Shata suka yi musu ruwan duwatsu. A cewarsa, shi bai ga lokacin da Shata ya ba da umarni ba, amma dai Shatan yana zaune a kan kujera yana kallon yaran suna jifansu, bai hana kowa ba. A nan ne fa Alhaji Mamman Shata ya musanta zargin, ya ce shi a ranar ma baya Musawa, yana Ƙanƙara. Daga nan alƙali ya ɗage sauraron ƙarar zuwa 11 ga watan Mayu na 1979. To da yake tun ranar 18 ga Afrilu ake tsare da su, Alhaji Mamman Shata ya nemi a bada belinsu, amma alƙalin ya ƙi, ya ba da umarnin su ci gaba da zaman waƙafi a kurkukun Kaduna. Nan ma dai Alhaji Shata ya nemi a ajiye su a kurkukun Huntuwa, amma alƙalin ya ƙi amincewa. Bayan mako guda kuma sai aka gurfanar da Mamman Shata gaban kotun majistare ta Huntuwa bisa tuhumar mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Mai shigar da ƙara, sifetan 'yan sanda Shu'aibu Alasa, ya ce ranar da aka tsare Shata bisa zargin tada hatsaniyar siyasa, 'yan sanda a caji ofis na Kankiya sun binciki motarsa ƙirar Volvo mai lamba KD 855E, inda suka samu bindigar farauta mai baki biyu da harsasai 37 da kuma takobi wanda a jikinsa aka rubuta "Gwamnatin Mulkin Sojin Najeriya". Mamman Shata ya ce tabbas duk waɗannan makamai suna cikin motarsa, amma fa ya nemi lasisin bindiga a Kano. Sai dai da yake yana da yawan tafiye-tafiye, lokacin da ya koma karɓar lasisin sai aka ce masa an yi wa jami'in ɗan sandan sauyin aiki zuwa Borno. Shi kuwa takobi kyauta ce aka bashi a wani bikin gasar al'adun gargajiya da aka gudanar a Kaduna. Alƙalin kotun, Mamman Hayat Muƙaddas, ya ce tun da Shata bai wahalar da shari'a ba, ya ba da belinsa kan ₦200, kuma sai ranar 24 ga watan Mayu zai yanke hukunci. To ganin wannan lugudan shari'un ne, 'yan jam'iyyar GNPP suka fara zargin ba za a yi musu adalci ba, kawai dai ana son a ɗaure Shata ne domin karya lagon jam'iyyar a yankin Katsina. Don haka wani jigo a jam'iyyar mai suna Alhaji Rabe GNPP Huntuwa ya garzaya Kaduna, suka shiga suka fita, aka ɗauke shari'ar daga Huntuwa. Washe gari da sassafe, wato 11 ga Mayun 1979, kafin alkali ya zauna, saƙo ya iso daga Kaduna. Lokacin da ya shiga kotu, 'Yan jam'iyyar NPN sun maƙare ta, ciki har da manyan jigogi irin su Alhaji Lawal Kaita da Alhaji Ira Abubakar Ɗan Musa da Alhaji Haruna Ɗan Gani da Alhaji Ɗan Asibin Matazu. Sai dai da mai shari'a Muhammad Lawal Jibrin ya sanar da cewa an ɗauke shari'a daga kotunsa, sai manya suka watse cikin ɓacin rai. Sai a ranar 14 ga watan Mayu 1979 aka sake gurfanar da Mamman Shata da mutanensa gaban babban majistar Ibiyeye bisa tuhumar tada yamutsin siyasa. Bayan da suka musanta tuhumar, babban majistar ya ba da belinsu bayan shafe kwanaki 26 a tsare, amma da yake tuhuma ce ta siyasa, daga nan ba a sake tada maganar ba. Idan kuna tare da mu cikin shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda Mamman Shata ya sauya sheƙa daga GNPP zuwa NPN. Daga batun rikicin siyasar Mamman Shata sai na tsofaffin sarakunan gargajiya. A ranar 10 ga Mayu 1979, gwamnatin mulkin soji ta jihar Bauchi ta haramta tsofaffin sarakunan Ningi guda biyu sake shiga garin. Sarakunan su ne Sarkin Ningi na 13, Alhaji Haruna Ningi, wanda ya sarauta daga 1955 zuwa 1957, da kuma magajinsa Sarkin Ningi na 14, Alhaji Abdullahi Adamu Ningi, wanda ya sarauta daga 1957 zuwa 1961. Babban sakatare a fadar gwamnatin Bauchi, Alhaji Ɗahir Muhammad ne ya fitar da sanarwar bayan da jaridar New Nigerian ta wallafa cewa tsofaffin sarakan biyu na shirin tsayawa takarar majalisar wakilai domin wakiltar mazaɓar Ningi. A cewar jaridar, Alhaji Haruna Ningi zai tsaya takara ƙarƙashin tutar jam'iyyar NPN, yayin da Alhaji Adamu Ningi zai tsaya takara a ƙarƙashin jam'iyyar GNPP. Sai dai Alhaji Dahir Muhammad ya ce duk da gwamnatin Bauchi ba ta da hurumin faɗar wanda ya dace tsaya takara, amma dai sarakunan gargajiya ba su da ikon shiga siyasa, kuma duk sarkin da ya bar gadonsa ba shi da damar sake shiga garin da ya mulka sai da izini. A nasa martanin, Alhaji Haruna Ningi ya tunatar da gwamnati cewa shi fa ba tuɓe shi aka yi ba, shi da kansa ya sauka daga sarauta, don haka ba zaman hijira yake a Kano ba, kuma yana nan kan bakansa na tsayawa takara. Daga fagen siyasa sai mu garzaya filin ta maula. A ranar 26 ga Mayu 1979, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Racca Rovers da ke Kano ta kai ga matakin kwata finals a gasar cin kofin zakarun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, wato African Cup of Champion Clubs, wacce hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ke shiryawa. Racca Rovers ta lallasa takwararta ta Simba FC da ke ƙasar Tanzania da ci 2-0 a karo na biyu da suka fafata a Lagos. A karo na farko da suka buga a Tanzania, wasa ya ci 'yan kallo inda aka tashi babu ci ko ɗaya. A wannan karan kuwa sai da aka yi minti 15 da take ƙwallo sannan wasa ya ɗau zafi, inda 'yan gaban Simba FC Thwain Ali, Abdallah Hussein da Ismaila Nwarabu suka kawo kora har zuwa bakin ragar Raka. Daga nan fa Kyaftin Hussein Alabi da Idris Musa da Matthew Onyema suka mayar da kora, amma 'yan bayan Simba suka tokare su. Sai a minti na 19 Idris Musa ya kwaci ƙwallo ya tura Hussein Alabi, shi kuma ya tamfatsa ta a ragar Simba. Haka aka tafi hafta, Raka na da ci ɗaya, Simba na nema. Da aka dawo wasa, Racca Rovers ne suka mamaye wasa. A minti na 75 Hussein Alabi ya tura Idris Musa ƙwallo, shi kuma ya aike da ita ragar Simba. Sakamakon haka aka tashi wasa 2-0. Sai dai kuma a lokacin da Racca Rovers ta buga wasannin kwata finals da ƙungiyar US Gori ta ƙasar Senegal, Raka aka kora gida bayan da aka karkare da 2-1 a wasanni biyun da suka buga tsakaninsu. To daga filin ƙwallo sai kuma batun naira. A ranar 2 ga watan Yuli 1979, shugaban mulkin soji Janar Olusegun Obasanjo ya ƙaddamar da sababbin takardun naira da yawa gyaran fuska. Sabuwar naira guda na ɗauke da hoton Mr. Herbert Macaulay, wanda ya fice wurin gwagwarmayar neman 'yancin Najeriya daga mulkin mallakar Turawa. A bayanta kuma akwai hoton tambarin bikin al'adu na Festac. Ita kuma naira 5 tana ɗauke ne da hoton Firaministan Najeriya na farko kuma na ƙarshe, Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa, yayin da a bayanta akwai hoton makaɗan gargajiya na Mponkiti da.
Da ke garin Umunze a jihar Anambra. Sai kuma takardar kuɗi ta ₦10 wacce ke ɗauke da hoton shahararren malamin bokon nan Alvan Ikoku, wanda ya fara kafa makarantar sakandare mai zaman kanta a Najeriya. A bayanta kuma akwai hoton 'yan matan Fulani masu sayar da nono. Janar Obasanjo ya ƙaddamar da sababbin kuɗin ne a harabar babban bankin ƙasa da ke Legas. Ya ce an sa hotunan tsofaffin shugabannin ne domin tuna da irin gudunmuwar da suka bayar wurin ci gaban al'umma. Haka kuma yana fata hotunan da suke bayan takardun kuɗin za su kawo ƙarin haɗin kan al'ummar ƙasa, kasancewar suna nuna al'adun yankunan kudu da arewa. A nasa jawabin, kwamishinan kuɗi na tarayya, Manjo Janar James Oluleye, ya ce an ƙaddamar da sababbin kuɗin ne a daidai lokacin da babban bankin ƙasa ke cika shekaru 20 da kafuwa. Ya ce an maida girman takardun bai ɗaya ne domin sassautawa bankin wurin buga su. Sai dai ya ce mutane su daina fargabar kasa tantance sabbin nerorin, tunda suna ɗauke da hotunan magabata, sannan kuma kowace launinta daban. Daga batun kuɗi sai kuma na zaɓe. A ranar 7 ga Yuli 1979, hukumar zaɓe ta ƙasa FEDECO ta gudanar da zaɓen sanatoci. Wannan dai shine zaɓe na farko a cikin zaɓuɓɓuka biyar da aka shirya domin miƙa mulki ga farar hula. Masu kada ƙuri'a sun fito ƙwansu da kwarkwata, sai dai an samu gazawa daga ɓangaren FEDECO, musamman ma a jihohin Kano da Legas. Mutane da yawa ba su samu damar kada ƙuri'a ba saboda an sauya musu rumfunan zaɓe. Haka kuma wasu daga cikin jami'an hukumar zaɓe ba su fito aiki ba ko kuma sun je a makare. Bayan da aka kammala kada ƙuri'a ma an haɗu da wani sabon tsaikon. Saboda lokacin da aka zo zazzage ƙuri'u daga cikin akwatunan a jihar Kano, an nemi mukullan an rasa, sai guduma aka rinƙa sawa ana ɓalle akwatunan kafin a yi nasarar ƙirga ƙuri'un da aka kaɗa. Wannan sakaci ya sa shugaban mulkin soji, Janar Olusegun Obasanjo, ya gana da shugaban FEDECO Chief Michael Ani, inda ya bayyana masa fushinsa. Shi ma Chief Ani ya yi takaicin abin da ya faru, inda ya zargi ma'aikatan wucin gadi, musamman a jihohin Kano da Legas, da jan ƙafa wurin aikin saboda kawai an ce sai an tashi daga zaɓe za a biya su haƙoƙinsu. Bayan da aka kammala tattara sakamako, FEDECO ta sanar da cewa jam'iyyar NPN ta Alhaji Shehu Shagari ita ce ta yi zarra da kujeru 36, yayin da jam'iyyar UPN ta Chief Obafemi Awolowo ta zo ta biyu da kujeru 28. Jam'iyyar NPP ta Dr. Nnamdi Azikiwe ita ce ta uku da kujeru 16. GNPP ta Alhaji Waziri Ibrahim na da kujeru 8, yayin da jam'iyyar PRP ta Malam Aminu Kano ta zo ta ƙarshe da kujeru 6. Daga zaɓen majalisar dattawa sai kuma na majalisar wakilai. A ranar 14 ga Yuli 1979, hukumar zaɓe ta ƙasa FEDECO ta gudanar da zaɓen 'yan majalisar wakilai. Wannan dai shine na biyu cikin jerin zaɓuɓɓuka biyar da aka shirya domin miƙa mulki ga farar hula. A wannan karan, saɓanin zaɓen majalisar dattawa da aka gudanar da farko, mutane ba su fito da yawa ba, yayin da hukumar zaɓe ta gudanar da komai bisa tsari. A wannan zaɓen ma dai NPN ce ta samu nasara akan sauran jam'iyyu, inda ta samu kujeru 168 daga cikin kujeru 449 na majalisar. Jam'iyyar UPN ta zo ta biyu da kujeru 111, sai NPP ta uku da kujeru 78, yayin da PRP ta zo ta huɗu da kujeru 49. Jam'iyyar GNPP ita ta zo ta biyar da kujeru 43. Yanzu kuma sai batun haɗakar 'yan takara. A ranar 17 ga Yuli 1979, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar GNPP Alhaji Waziri Ibrahim ya sanar da 'yan jaridu cewa jam'iyyu huɗu na shirin ƙulla ƙawance da junansu domin kayar da jam'iyyar NPN a zaɓen shugaban ƙasa. Hakan ya biyo bayan nasarar NPN a zaɓen majalisar dattawa da majalisar wakilai ta ƙasa. Ya ce inda ana son tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan, dole ne a haɗa kai a kayar da jam'iyyar NPN. In ko ba haka ba, matuƙar NPN ta yi nasarar kafa gwamnati, za a samu tashe-tashen hankula da asarar rayuka a faɗin ƙasar nan. Sai dai a nasa martanin, sakataren yaɗa labarai na NPN Alhaji Suleiman Takuma ya ce wannan yunƙuri ne na yi wa haɗin kai da zaman lafiya da ci gaban ƙasar nan maƙarƙashiya. Takuma ya ce Ya yi mamaki, wai Waziri Ibrahim, wanda ya fice daga jam'iyyarsa ta asali ta NPP saboda kawai an ƙi bashi tikitin takarar shugaban ƙasa, wai shine yanzu kuma yake kirarin haɗa kai da sauran jam'iyyu su yaƙi NPN. Ya ce hakan babu abin da yake nunawa illa sauran jam'iyyu ba su amince ra'ayin masu kaɗa ƙuri'a ya yi tasiri wurin kafa gwamnati ba. Sai dai wannan ƙawancen bai samu ba, da haka baki ɗaya 'yan takarar shugaban ƙasa biyar sun ci gaba da yaƙin neman zaɓe. Daga batun siyasa sai na tattalin arziki. A ranar 19 ga Yulin 1979, babban hafsa a fadar shugaban mulkin sojan Najeriya, Manjo Janar Shehu Musa 'Yar'aduwa, ya jagoranci bikin buɗe kamfanin siminti na Ashaka da ke jihar Gombe a yanzu. Sauran manyan baƙin sun haɗa da Shehun Borno da Sarkin Gombe da ɗan majalisar ƙoli ta mulkin sojin Najeriya, Birgediya Ibrahim Badamasi Babangida. Tun dai ranar 7 ga Agustan 1974 aka kafa kamfanin siminti na Ashaka. Kamfanin haɗin gwiwa ne tsakanin Bankin Bunƙasa Kasuwanci na ƙasa NIDB da Ma'aikatar Masana'antu ta Tarayya da kamfanin siminti na APCM da ke Ingila da bankin NBC&I da kuma kamfanin zuba jari na Arewacin Najeriya NNIL, sannan da gwamnatin jihar Arewa maso gabas, wacce a yanzu ta haɗa da jihohin Adamawa, Bauchi, Borno, Gombe, Taraba da Yobe. Kamfanin ya ci gaba da kasuwanci har zuwa watan Maris 2001, lokacin da aka sayar da hannun jarinsa, inda kamfanin Blue Circle na Ingila ya mallaki kaso 50 cikin 100. A watan Yulin shekarar 2022 kuma kamfanin Lafarge SA na ƙasar Faransa ya saye hannun jarin Blue Circle. To daga batun tattalin arziki sai mu koma ga siyasa. A ranar 21 ga Yuli 1979, hukumar zaɓe ta ƙasa FEDECO ta gudanar da zaɓen 'yan majalisun dokoki na jihohi. Wannan dai shine zaɓe na uku cikin jerin zaɓuɓɓuka biyar da aka shirya domin miƙa mulki ga farar hula. Majalisun dokokin na da kujeru daidai da adadin al'ummar kowace jiha. Jihar Kano, wacce ta fi kowace yawan jama'a, na da kujeru 138, yayin da jihar Niger, wacce ta fi ƙarancin jama'a, ke da wakilai 30 a tata majalisar dokokin. Sauran jihohin kuma, Anambra na da kujeru 87, Bauchi 60, Bendel 60, Benue 57, Borno 72, Cross River 84, Gongola 63, sai Imo mai 90. Akwai kuma Kaduna 99, Kwara 42, Lagos 36, Ogun 36, Ondo 66, Oyo 126, Plateau 48, Rivers 42, yayin da Sokoto ke da 111. Sai dai kamar yadda ta kasance a zaɓen 'yan majalisar wakilai ta tarayya, shi ma wannan zaɓen da yawan masu zaɓe ba su fito sun kada ƙuri'unsu ba. Sannan aƙalla 'yan takara 19 ne suka ci babu hamayya a faɗin Najeriya bayan da abokan takararsu suka kasa cika sharaɗin tsayawa takarar. To daga batun zaɓe sai kuma na jami'a. A ranar 25 ga Yuli 1979, shugaban jami'ar Bayero da ke Kano, BUK, Farfesa James Okoye Chukwuka Ezeilo ya yi ritaya. Farfesan, wanda ya ɗauki hutun watanni 2, ya ce da zarar wa'adin aikinsa ya ƙare a Satumba, zai koma wurin aikinsa na asali, wato sashen koyar da lissafi na Jami'ar Najeriya da ke Nsukka, UNN. A shekarar 1975 ne dai aka naɗa Farfesa Ezeilo shugaban jami'ar Nsukka. A shekarar 1978 kuma, lokacin da gwamnatin mulkin soji ta yi wa shugabannin jami'o'in Najeriya sauyin wuraren aiki, sai aka mayar da shi Jami'ar Bayero da ke Kano. Ko da yake yana da damar sake neman kujerar shugabancin jami'ar a karo na biyu, ya ce ya gwammace ya ajiye shugabanci ya koma aji ya ci gaba da fama da alli. Kafin naɗa shi shugaban jami'a dai, shine shugaban sashen koyar da lissafi na Jami'ar Najeriya da ke Nsukka, kuma shine ɗan Najeriya na farko da ya zama farfesa a fannin lissafi. Daga batun ilimi sai mu koma rumfar zaɓe. A ranar 28 ga Yuli 1979, hukumar zaɓe ta ƙasa FEDECO ta gudanar da zaɓen gwamnoni a faɗin jihohin Najeriya 19.
Sakamakon zaɓen ya nuna jam'iyyar NPN ce kan gaba da jihohi bakwai da suka hada da Bauchi, Benue, Cross River da Kwara. Sauran su ne Niger, Rivers da Sokoto. Jam'iyyar UPN ita ta zo ta biyu da jihohi biyar, wato Bendel, Lagos, Ogun, Ondo da Oyo. Jam'iyyar NPP ita ce ta uku, inda ta samu nasarar kafa gwamnati a jihohi uku da suka hada da Anambra, Imo da Plateau. Jam'iyyun GNPP da PRP su ne na ƙarshe, inda kowaccensu ta sami jihohi biyu. GNPP ta yi nasara a jihohin Borno da Gongola, yayin da PRP ta samu jihohin Kano da Kaduna. Ƙididdigar alƙaluman zaɓen ta nuna cewa a jihar Bauchi, ɗan takarar NPN Alhaji Tatari Ali ya samu ƙuri'a 438,000, inda ya baiwa mai binsa na jam'iyyar GNPP Alhaji Muhammadu Kura Makama tazarar ƙuri'a 229,000. A jihar Benue, ɗan takarar NPN Chief Aper Aku ya samu ƙuri'a 404,000, inda ya baiwa mabiyinsa na jam'iyyar NPP tazarar ƙuri'a 316,000. A jihar Cross River kuwa, ɗan takarar NPN Clement Isong ya yi nasara da ƙuri'a 428,000, inda ya doke mai binsa na jam'iyyar GNPP da ƙuri'a 268,000. Haka kuma a jihar Kwara, ɗan takarar NPN Alhaji Adamu Atta ya samu ƙuri'a 188,000, inda ya kaɗa takwaransa na jam'iyyar UPN Mr. Josiah Sunday Olawoyin da tazarar ƙuri'a 14,000. A jihar Niger, ɗan takarar NPN Alhaji Muhammadu Awal Ibrahim ya yi nasara da ƙuri'a 248,000, inda ya kaɗa ɗan takarar GNPP Alhaji Abdulaziz Daudu da tazarar ƙuri'a 183,000. A jihar Rivers, ɗan takarar NPN Melford Okilo ya yi nasara da ƙuri'a 620,000, inda ya baiwa mai binsa na jam'iyyar NPP tazarar ƙuri'a 450,000, yayin da a jihar Sokoto ɗan takarar NPN Alhaji Shehu Kangiwa ya samu ƙuri'a 769,000, inda ya baiwa mai binsa na jam'iyyar GNPP Alhaji Muhammadu Anka tazarar ƙuri'a 346,000. A jihohin da UPN ta yi nasara kuwa, Farfesa Ambrose Alli ya yi nasara ne da ƙuri'a 387,000 a jihar Bendel, inda ya baiwa mai binsa na jam'iyyar NPN Chief Okumaba tazarar ƙuri'a 129,000. A jihar Lagos, Alhaji Lateef Kayode Jakande ya yi nasara da ƙuri'a 559,000, inda ya kaɗa Chief Ogunsanya na jam'iyyar NPP da tazarar ƙuri'a 463,000. A jihar Ogun, Chief Bisi Onabanjo na UPN ya yi nasara ne da ƙuri'a 643,000, inda ya baiwa Chief Toye Koka na NPN tazarar ƙuri'a 599,000. A jihar Ondo, Chief Michael Adekunle Ajasin na UPN ya samu ƙuri'a 1,007,000, inda ya baiwa mabiyinsa na NPN Reverend Rufus Ogunlade tazarar ƙuri'a 959,000. Haka kuma a jihar Oyo, Chief Bola Ige na UPN ya yi rinjaye da ƙuri'a 955,000, inda ya ɗara mabiyinsa na NPN Richard Akinjide da ƙuri'a 792,000. A ɓangaren jam'iyyar NPP kuwa, a jihar Anambra, Chief Jim Nwobodo ya samu ƙuri'a 772,000, inda ya doke Christian Chukwuma Ono na NPN da ƙuri'a 585,000. A jihar Imo, Chief Samuel Mbakwe na NPP ya yi nasara da ƙuri'a 882,000, inda ya baiwa Dr. Nwakanma Okoro na NPN tazarar ƙuri'a 759,000. A jihar Plateau, Chief Solomon Lar na NPP ya samu ƙuri'a 412,000, inda ya doke Audu Buba na NPN da ƙuri'a 237,000. A jam'iyyar GNPP kuwa, Muhammadu Gwani na jihar Borno ya samu ƙuri'a 385,000, inda ya baiwa mai binsa na jam'iyyar NPN Kam Salem tazarar ƙuri'a 139,000. A jihar Gongola, Alhaji Abubakar Barde na GNPP ya samu ƙuri'a 310,000, inda ya baiwa mai binsa na NPN Alhaji Ahmadu Ribadu tazarar ƙuri'a 84,000. Ita kuwa jam'iyyar PRP, ɗan takararta na jihar Kano Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya samu ƙuri'a 909,000, inda ya doke Alhaji Aminu Bashir Wali na jam'iyyar NPN da tazarar ƙuri'a 690,000. A jihar Kaduna kuwa PRP ta sha da ƙyar ne, inda ɗan takararta Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa ya samu ƙuri'a 561,000, ya baiwa ɗan takarar NPN Alhaji Lawal Kaita tazarar ƙuri'a 9,500 kacal. Daga zaɓen gwamnoni sai kuma na shugaban ƙasa. A ranar 11 ga Agusta 1979, hukumar zaɓe ta ƙasa FEDECO ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Wannan shine zaɓe na ƙarshe a jerin zaɓuɓɓuka biyar da aka shirya domin miƙa mulki ga farar hula. An kwashe kwanaki 5 ana tattara sakamakon zaɓen, sai a ranar 16 ga Agusta 1979 baturen zaɓen shugaban ƙasa Mr. FL Menkiti ya sanar da cewa Alhaji Shehu Shagari na jam'iyyar NPN ya samu ƙuri'a 5,688,000. Chief Obafemi Awolowo na jam'iyyar UPN ya samu ƙuri'a 4,916,000. Chief Dr. Nnamdi Azikiwe na jam'iyyar NPP ya samu ƙuri'a 2,822,000. Alhaji Aminu Kano na jam'iyyar PRP ya samu ƙuri'a 1,732,000, yayin da Alhaji Waziri Imam na jam'iyyar GNPP ya samu ƙuri'a 1,686,000. Don haka Alhaji Shehu Shagari na NPN ya cika sharaɗi na farko na zama shugaban ƙasa, kasancewar ya fi kowane ɗan takara samun adadin ƙuri'ar da aka kaɗa. Sharaɗi na biyu shine babu wanda zai zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasa sai ya samu aƙalla ɗaya cikin huɗu na adadin ƙuri'un da aka kaɗa a kaso 2 cikin 3 na jihohin Najeriya. To da yake jihohin Najeriya 19 ne, 2 cikin 3 na adadinsu ya kama 12 da 2 bisa 3. Wato babu wanda zai iya cin wannan takarar sai idan ya samu ƙuri'un da suka kai ɗaya cikin huɗu a cikin jihohi 12 da kuma ɗaya cikin shida a jiha ta 13. To Alhaji Shehu Shagari na NPN ya samu wannan adadi a jihohi 12, a jiha ta 13 kuma, wato jihar Kano, shi ma ya samu ɗaya cikin shida na ƙuri'un da aka kaɗa. Sakamakon haka ta tabbata, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Jamhuriyar Tarayyar Najeriya shine Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari na jam'iyyar NPN. Nan take wannan sakamakon zaɓe ya hargitsa Najeriya. Magoya bayan NPN suka shiga murna, yayin da baki ɗaya ragowar jam'iyyu huɗu suka ce da sake wai an ba mai kaza kai. A ganin su, tunda jihohin Najeriya 19 ne, babu yadda za a yi a raba jiha guda zuwa 2 cikin 3, don haka sai dai ɗan takara ya samu aƙalla kaso 1 cikin 4 na ƙuri'un da aka kaɗa a jihohi 13 sannan ya zama zaɓaɓɓe. In ba haka ba, sai dai FEDECO ta ce zaɓe bai yi kaye ba, don haka a sake fafatawa tsakanin wanda ya zo na ɗaya da wanda ya zo na biyu. Dokar zaɓen Najeriya dai ta tanadi cewa 'yan majalisun dokoki na tarayya su ne za su kada ƙuri'a idan zaɓe ya kai zagaye na biyu. Nan da nan Chief Obafemi Awolowo, wanda yake ganin shi ya zo na biyu, ya shigar da ƙara gaban kotun ɗaukaka ƙara, wacce ita ce ke sauraron ƙarar zaɓen shugaban ƙasa. A ranar 10 ga Satumba, kotun ta tabbatar da nasarar Shagari. Sai dai Chief Awolowo bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya garzaya kotun ƙoli ranar 19 ga Satumban 1979. Bayan da alƙalan kotun suka kammala sauraron ƙarar a ranar 26 ga Satumba, sai suka yi watsi da buƙatar Awolowo, suka tabbatar da Shagari a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya. To daga batun zaɓe sai na kafa sabuwar gwamnati. A ranar 1 ga Oktoba 1979, Janar Olusegun Obasanjo ya zama shugaban mulkin sojan Najeriya na farko da ya miƙa mulki ga farar hula. Haka kuma shine shugaban gwamnatin Najeriya na farko da ya miƙa mulki cikin lumana ya koma gidansa cikin mutunci da rufin asiri. Dan za a tuna dai, shugaban gwamnatin Najeriya na farko, Firaminista Tafawa Balewa, Kisan gilla aka yi masa. Na biyu ma, Janar Johnson Thompson Umunnakwe Aguiyi Ironsi, haka 'yan uwansa sojoji suka kashe shi. Shugaban Najeriya na uku, Janar Yakubu Gowon, juyin mulki aka yi masa lokacin baya ƙasar, ko da yake ba a kashe shi ba, amma dai sai gudun hijira ya yi ya bar ƙasar. Shugaba na biyar, Janar Murtala Muhammad, shi ma kisan gilla aka yi masa. Janar Obasanjo shine na shida, kuma shine kaɗai Allah ya sahale masa wannan damar ta sauka salin alin ya koma ga iyalinsa. Bayan da aka rantsar da shugaban ƙasa Shagari da mataimakinsa Dr. Alex Ekwueme, sai kuma sojoji suka gabatar da faretin bankwana. Cikin ikon Allah, kwamandan wannan fareti, Laftanar Kanar Abdulsalami Alhaji Abubakar, shi ne ya zama shugaban mulkin sojan Najeriya na biyu da ya miƙa mulki ga farar hula, kuma ya danƙa mulkin a hannun Chief Olusegun Obasanjo, kamar yadda za ku ji a cikin shirinmu na shekarar 1999. To, daga batun miƙa mulki sai kuma na soke haraji. A ranar 1 ga Oktoba 1979, gwamnonin jam'iyyar PRP suka soke haraji da jangali a jihohin Kano da Kaduna. Shi dai haraji shine kuɗin da hukumomi ke karɓa daga hannun kowane baligi mai hankali a duk shekara. Shi kuma jangali makiyaya ne ke biya bisa la'akari da adadin shanun da suka mallaka. Sai dai tsarin karɓar jangalin da harajin ya baiwa masu sarauta damar musguna wa talakawa. Har ta kai matalauta da dama na gudun hijira daga ƙauyukansu zuwa birane domin tserewa masifar haraji. Da haka gwamnan Kano Muhammadu Abubakar Rimi da gwamnan Kaduna Abdulkadir Balarabe Musa suka soke jangali da haraji a ranar da aka rantsar da su kan kujerar mulki. A jawabinsa na farko bayan rantsuwar kama aiki, gwamnan Kano Abubakar Rimi ya ce ya soke jangali da haraji ne saboda talakawan ƙauye ake ɗora nauyin biya, yayin da 'yan birni ba sa biya. Kuma kuɗin da ake kashewa jami'an tattara harajin ya zarta adadin da suke iya samarwa. Shi ma gwamnan Kaduna Abdulkadir Balarabe Musa ya sanar da soke harajin da jangalin. Har ma ya ce an fasa karɓar naira takwas takwas da aka yanke wa 'yan jihar a matsayin harajin 1979 zuwa 1980. Baya ga jangali da haraji, gwamnonin biyu sun sanar da ƙudurinsu na yi wa tsarin masarautun gargajiya garan bawul. A Kano, gwamna Rimi ya ce ya soke gaisuwar da sarakai ke zuwa gidan gwamnati da sallah, inda ya ce shi ne zai riƙa kai wa sarakai gaisuwar sallah da kansa domin girmama su. Shi kuma gwamnan Kaduna ya sanar da soke majalisun masarautun da ke faɗin jihar. Ya ce zai kafa majalisar sarakuna ta jiha wacce za ta inganta ayyukansu. Bugu da ƙari, gwamnonin na Kano da Kaduna sun koka da yadda ake ƙwace wa talakawa gonakinsu ana mayar da su fulotai, da kuma yadda ake ɗaure talakawa a kurkuku ba tare da haƙƙinsu ba. Da haka gwamnonin biyu suka sha alwashin fito da tsarin da zai tantance filaye da kuma ɗaurarru domin tabbatar da adalci, kamar yadda jam'iyyarsu ta PRP ta alƙawarta. Idan kuna tare da mu cikin shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda kowanne daga cikin gwamnonin nan biyu ya bar kujerar mulkin kafin cikar wa'adinsa na shekara 4. Daga batun jangali da haraji sai kuma na albashin shugaban ƙasa. A ranar 15 ga Nuwamba 1979, Majalisar Dokoki ta Tarayya, wato haɗakar Majalisar Dattawa da Majalisar Wakilai, suka amince a riƙa biyan shugaban ƙasa albashin naira na gugar naira har 50,000 a kowane wata. Sai dai da suka miƙa daftarin dokar ga shugaban ƙasa Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari, sai ya ƙi amincewa ya sa hannu. A cewar Shagari, wannan ɗumbin kuɗin sun yi masa yawa, don haka tilas a rage. Lokacin da takardar ta isa zauren majalisa, wakilan na al'umma sun tafka muhawara, inda suka ce in dai fa aka rage albashin shugaban ƙasa, sai an rage na sanatoci da na 'yan majalisa da ma sauran masu mukamai na siyasa. Amma da ga inda Shagari ya karkata, dole majalisun suka amince da rage albashin zuwa naira 30,000 a ranar 23 ga Nuwamba 1979. To, daga batun albashi sai kuma na jagorancin shari'a. A ranar 13 ga Disamba 1979 aka naɗa mai shari'a Ɗahiru Mustapha ya zama cif jojin jihar Kano. Mai shari'a Mustapha shine ɗan Najeriya na farko da ya riƙe wannan mukami bayan da ya karɓa daga hannun baturen Birtaniya mai suna Mai Shari'a Jeffrey Richard Jones. Sabon Chief Jojin haifaffen garin Babura ne da ke jihar Jigawa a yanzu. An haife shi a ranar 15 ga Yulin 1942. Ya yi elementare a Babura, middle a Birnin Kudu, sannan sakandare a Kano, makarantar da yanzu ake kira Rumfa Kwaleji. A shekarar 1966 ya kammala digiri a fannin aikin lauya a Jami'ar London da ke Ingila. Shekarar 1976 ya zama Attorney General na jihar Kaduna. Shekarar 1978 kuma ya koma jihar Kano a matsayin mai shari'a a babbar kotun jiha. Daga nan aka naɗa shi Chief Joji bayan ritayar Jeffrey Jones. Cikin ikon Allah, wannan mai shari'a sai da ya zama Chief Jojin Najeriya baki ɗaya kafin ritayarsa daga aiki a shekarar 2012. Daga batun shari'a sai kuma na sarauta. A ranar 22 ga Disamban 1979, gwamnan jihar Kano Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya dawo da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya cikin jihar. Alhaji Sa Muhammadu Sanusi shine sarki na 11 a cikin jerin sarakunan Kano na daular Fulani, kuma na huɗu a cikin waɗanda Turawa suka naɗa. Ya gaji mahaifinsa Sarki Abdullahi Bayero a ranar 24 ga Disamba na shekarar 1953. A ranar 28 ga Maris na shekarar 1963 sarkin ya yi murabus bayan da gwamnatin jihar Arewa ƙarƙashin Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ta tuhume shi da laifin badakalar kuɗi da mulkin kama karya. Daga nan ne jagoran ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Ibrahim Inyas ya naɗa shi halifansa a Najeriya. Tun daga wannan lokacin ne ya koma Azare da zama. Tsawon waɗannan shekaru 16 bai ƙara tako ƙasar Kano ba. Dawo da Sarki Sanusi kan kujerarsa na daga cikin manufofin jam'iyyar PRP wacce ta kafa mulki a Kano. Don haka, ranar 13 ga Disamban 1979, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta baiwa Gwamna Rimi damar aikawa tsohon sarkin goron gayyatar dawowa Kano. Wakilin mazaɓar Gwale Alhaji Baba Yaro da wakilin mazaɓar Aujara ne suka gabatar da ƙudurin, kuma ba tare da wata doguwar muhawara ba, majalisa ta amince. Tun da sanyin safiya, ranar 22 ga Disamban 1979, dubun dubatar mutane suka yi dafifi zuwa gidan sarkin da ke garin Ɗau kusa da Gudil domin taransa. Zuwa ƙarfe 9 na safe kuwa hanyar Kano zuwa Maiduguri ta mutu sakamakon mutanen da suka cushe ta. Sai da aka yi kusan sa'o'i 3 babu hanyar da matafiya za su iya wucewa. Da ƙarfe 10 na safe sarkin ya iso da 'yan rakiyarsa da kuma waɗanda suka je taransa tun daga kan iyakar da ke tsakanin jihohin Bauchi da Kano. Da yawan masu maraba da sarkin 'yan jam'iyyar PRP ne, sanye da kaya masu kalar jam'iyya, wato ja da fari da baƙi. Daga cikin manyan waɗanda suka tari sarkin har da gwamnan Kano Alhaji Abubakar Rimi da kwamishinoninsa, da shugaban PRP na ƙasa Malam Aminu Kano, da Sanata Sabo Bakin Zuwo, da 'yan majalisun wakilai da na tarayya, da masu daga cikin hakimai da dagatai na masarautar Kano. Bayan da motar sarki ta shiga harabar gidansa ne kuma sai Malam Aminu Kano da gwamna Abubakar Rimi suka zube suka kwashi gaisuwa, sannan kuma Rimi ya gabatar da kwamishinoninsa, su ma suka yi gaisuwa. A nan gwamna Rimi ya wa jama'a da ta tare jawabi, ya ce gwamnatin PRP tana goyon bayan 'yancin kowane mutum ya je duk inda yake so a faɗin duniya. Wannan ne dalilin da ya sa ta da Sarki Sanusi zuwa Kano, kuma ya ce yana fatan wannan dawowar za ta ƙara zumuncin da ke tsakanin jihohin Kano da Bauchi. Khalifa Muhammadu Sanusi ya ci gaba da rayuwa a cikin ƙasar Kano har zuwa lokacin da Allah ya masa rasuwa ranar 5 ga Afrilun 1991. Da haka, shekarar 1979 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga shekarar 1980 za ku ji yadda rikicin Maitatsine ya ɓarke a Kano. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1979? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji?
Amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1980.